Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Tukur Buhari. Ni ne wato coordinator in charge of POS operators in Arewa Market. Kamar yadda kuka sani, wannan appointment da na samu watanni 1 zuwa 2 da suka gabata, ƙarƙashin appointment akwai wani aiki da an ka bamu wanda yake da alaƙa da irin revenue ko tax wanda ake ansa ga masu POS, wanda mun kai shiga mun ka fita ganin cewa mutanenmu sun samu sauƙi. Wannan revenue ya fara a naira dubu dubu kamar yadda ake ansa, amma alhamdulillahi bayan mun zo dai mun yi abin da za mu iya yi tare da shugabanninmu, an ka samu an ka rage 250, kuɗi ya koma 750. To bayan na zo on board kuma ni kuma ne abin da nake iya yi, na ce to dukka Bahaushe da yake POS ɗan ƙungiya ne ta masu POS. Don haka a ƙungiyance muna neman alfarma ga gwamnati da ta yadda ta muna alfarma, 'yan uwanmu wanda suke cikin ƙungiya su biya kuɗi naira 500 maimakon 750. To alhamdulillahi, gaskiya da yawa 'yan uwa sun ba da haɗin kai kuma muna godiya da wannan. Sai dai 'yan tsiraru daga ciki lalle sun ba mu ciwon kai, wanda kuma muna nan dai muna bibiyar su saboda dai a samar da maslaha cikin ruwan sanyi. Amma idan ba su fahimta ba, to ina ganin yadda suka so mu kwashe da su tashar 'yan toshi, kowa ya ta twari da mu da su, to Allah da muna nan tafe. Amma dai ba za mu so hakan ba, saboda ku 'yan uwanmu ne ko mu 'yan uwanku ne. Ku yi ƙoƙari ku yi abin da ya kamata, saboda wannan kuɗi da ake ansa, kamar yadda kuka sani, ba aljihunmu yake shiga ba. Hasali ma duk tiket ɗin da an ka bamu an san ko ƙwara nawa ne, kuma akan haka za a lissafi. Idan ban manta ba, shekaran jiya an ka kira ni akan wato dungun tiket ɗin da aka bani, aka lissafawa akan cewa lalle lalle wannan 750 akan haka an kai ƙarshe. Don haka duk wanda na sai mu 500 ne na sai da mai. To kuma dama kamar yadda muka gaya muku cewa wanda a cikin ƙungiya, lalle ƙungiya za ta yi tsaye, idan ya ci ita za ta biya cikon 250 ɗin, za ta biya ma. Amma waɗanda ba su ba mu haɗin kai ba ko kuma sun ka bin tsari wanda mun ka zo da shiya, to za mu ƙyale su su rinka biya daidai yadda abin da an ka rubuta ga receipt. Wannan shine abin da zan iya ce ma a yanzu. Ba mu fatar mu samu matsala da kowa a cikin wannan aiki insha Allah. Amma duk wanda ya ba mu matsala, to za mu bi hanyar da ya dace don ganin cewa shi ma ya girbi abin da ya shuka. Allah ta'ala ya muna jagoranci a cikin wannan al'amari, mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shi ya kawo mu akan aikin. Allah ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.